Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Dr. Hamza Gida Gida. Kamar kullum, shirin Dr. Hamza Gida Gida shiri ne da yake kawo muku tattaunawa ta musamman da magoya bayan Honorable Dr. Hamza Ibrahim Gida Gida, ɗan takara mai neman shugabancin ƙananan hukumomin Ikara da Kubau. Sunana Ismail Hamza Ismail, wanda zan jagoranci wannan shiri, nake cewa ku sha kallo lafiya.
Mi ta farin ciki ku yi maimaici, Asiwaju ga Uba Sani.
Ayya! Kun maganar Malam Uba Sani, gwamna Uba Sani, ƙarya ta samu mazauni, mudu da ma'auni, mai rini ya tanaji shuni, tsarin ayi harni. Ku amsa kiran Malam Uba Sani, tun kan ku yi rauni, ba dan kauye da na birni. Gwamna Uba Sani, ga to bakin gagari rani, tarago Uba Sani mai kwana aiki.
Uba Sani.
Wanda ya ɗau maki, telan ya san ɗinki, Nawa ruwan sarki, shi wancan sai raki, Dusa sai doki.
Uba Sani. Uba Sani. Uba Sani.
Ga saƙon Sani Kila, Chief of Staff na Kaduna, kun san ya fi kula. Kai, sun makala, ya ɗauko ya sagala. Gwamna Uba Sani ake magana, in ji Sani Kila. Ga Asiwaju ga Uba Sani, mudu da ma'auni. Ga
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Yau a cikin shirin namu na Dr. Hamza Ibrahim Gida Gida muna tare da ɗaya daga cikin magoya bayan shi, kuma ɗan gwagwarmaya ne shi ma a wannan jam'iyya ta APC. Da haka za ku ji gabatarwa daga bakin shi. Malam, bismillah.
To, ni sunana Ibrahim Ibrahim, kuma inkiya na wadda aka fi sani na da Injiniya Ibrahim Ibrahim.
Malam Ibrahim, daga wace ƙaramar hukuma?
So ni da ƙaramar hukumar Kubau nake a garin Ancau.
Kai ma ɗan jam'iyyar APC ne?
Cikakke ma kuwa.
Malam Ibrahim, ya yanayin tsarin siyasar Ikara da Kubau take?
To, tsarin siyasan Ikara da Kubau sai ɗan Kubau kuma sai ɗan Ikara. Domin muna da daidaito ko in ce fahimtar juna tsakanin Ikara da Kubau. Tunda Allah ya riga haɗa mu, tunda ita ta raini ƙaramar hukumar Kubau, aka kuma cire ƙaramar hukumar Kubau daga Ikara. So kaga dukkan iyayen wasu jigajigai na siyasa suna ƙarƙashin wannan Ikara da Kubau ɗin ne. Kuma hasali ma idan ka lura, asalin siyasan ƙaramar hukumar Ikara da Kubau tana tasowa ne daga nan Ancau. Kuma a yadda muka sani, tun asali siyasan tana da tsari. Kowane ɓangare sukan samu iyaye ko in ce iyayen siyasa waɗanda suke iyayen gidan siyasa, waɗanda ake zama a yi abin da ya dace. Wato shine idan nan ɓangaren sun ɗauki wasu shekaru suna yi, sai a bar ma nan ɓangaren su ɗauki wannan shekaru.
Shekara shekara.
Shekara shekara, yawwa, tenuwa tenuwa, haka yake. So wato shine abin da nake so ku fahimta anan shine, ko in ce al'umma su fahimta shine, a yanzu haka a ƙaramar hukumar Kubau, mutanen ƙaramar hukumar Kubau sun yi shekara 8 suna yi. So yanzu sai muke ganin adalci ne kamar yadda aka saba, domin a ingantacciyar demokaradiyya, kujerar ta koma Ikara. A Ikara ma sai muka ga ya dace da cewa ba wai shi ne ya tirsasa kanshi ko kuma ya damu da sai ya zama kujeran ba. Sai muka ce to su zaɓo ɗanta wanda yake ganin suke ganin cewa a kwalliya za ta biya kuɗin sabulu. Shine suka kawo Dr. Hamza Ibrahim Kubau. Da muka yi bincike mu da muke na ƙaramar hukumar Kubau, sai muka ga a'a, to ai wannan mutumin tun kafin ma yanzu yana mu'amala da mutanen Kubau da kuma Ikara, yanayin yadda yake hulɗan shi da mutane, sai muka ga ai yana da ingancin da za a tsaya, za a tsaye a kansa tsayin daka, a ga cewa ya cancanta, na'am, a ga cewa ya kai wannan mataki na wannan kujeran majalisan.
Ina Ibrahim.
Na'am, ina tare da kai.
A ku nan ƙaramar hukumar ku ta Kubau, ya kuke ganin cancanta shi Honorable Dr. Hamza Ibrahim Gida Gida?
So Dr. Hamza Ibrahim Gida Gida da kake kallon sa, mutum ne wanda ya san muhimmancin mutane. Kuma hasali ma ni ban ma san shi ba, amma kuma da na bincike sai na ga to ai na daɗe da sanin sa. Kuma sannan al'umma yadda suke faɗan alkhairin sa, sai na ga to ai ni karan kaina ba buƙatan wai abin da sai na san shi ne zai biya mun buƙata. A'a, ba buƙatan wannan. Abin da al'umma suke da buƙata, ko a ce al'umma suna yabansa, shi nake da muradi. Sakamakon dalili anan shine a ita kujerar nan.
Kana ganin akwai wani taimako da ya ma al'umma ƙaramar hukumar yankin ka?
Eh, sosai ma kuwa, saboda mutanen da na ji suna ta san barka da shi Dr. Hamza Ibrahim Ikara. So na je wani wuri ma ina tsaye, sai ganni da hula, sai yake ce mu, "Malam, da Allah ina ka samu wannan hular?" Sai nake gaya masa cewa shi ɗan siyasa ne. Sai ce a'a, ai shi ba ɗan siyasa bane, amma duk inda zai bada gudunmawa akan wannan bawan Allah zai bayar. Nace me dalili? Sai ke ga mun cewa a ƴan uwan shi kusan mutum uku ya sama masa aiki.
Shi Dr.
Shi bai taɓa ganin Dr. Hamza ba, amma sunansa Ya shiga ko ina. Nace to ikon Allah, ai abin da ake da buƙata kenan. Sai na ji abin ya mun daɗi, ba bukatan a ce wai sai ni na amfana, sannan kuma in dai amfana da al'umma.
Ya amfanar da al'umma.
To abin zai baka mamaki, ta hanyar lafiya ne, ta ɓangaren lafiya, idan ka amfana da mutum a harkar lafiya, mutum ɗaya, baka san iya adadin mutanen da za su samu gudunmawa a wannan sashin ba, baka san iya adadin mutanen da za su amfana da wannan sashin ba, especially da mun kamar da muke fama da matsaloli akan harkokin lafiya. So kaga idan aka ce idan ka horar da mutum ɗaya akan harkar lafiya, to baka san adadin mutanen da zai ba su gudunmawa ba. To kuma irin abin da ake buƙata kenan, a ce an kai wannan mataki lungu da sako, ana samun ma'aikatu ko kuma waɗanda za su ba da gudunmawa a harkar lafiya. To shi Dr. Hamza Ibrahim ashe a nan ma yayi shura, mutane suka san shi. Kuma banda wannan, abin da zai baka mamaki, sai ga cewa wurare da yawa ana cewa ai ga gudunmawansa, abin da ya shafi lalura ko abin da ya shafi wani gudunmawa na taimakon gaggawa, especially ko aikin gayya ko wani abu makamancin haka.
Shin Ibrahim, Honorable Dr. Hamza Ibrahim, shin irin ayyukan da yake na alkhairi a yankinka na ƙaramar hukumar Kubau ne yasa ka ji ya cancanta ka goya mishi baya, ko kuwa akwai wata alaƙa tsakanin ku wacce ta sa kake goyon bayan shi?
To duk mutumin da aka ce yana mutunta mutum ɗan adam, a ya kamata ka mai uzuri.
Gaskiya ne.
So yanayin yadda shi Dr. Hamza na samu labarinsa, kuma har na je muka yi interview da shi, ko in ce muka yi ido biyu da shi, wallahi mutum ne mai daraja mutane, kuma mutum ne mai wanda ya san muhimmancin mutane. Kai, in fact zan in gaya maka dai kamar yadda nake gaya maka a baya, duk mutumin da aka ce ya san muhimmanci, ya kai wani mataki a harkar lafiya, to dole ya san menene jin kai na ɗan adam. So kuma irin wannan kujerar da kake kallanta ta majalisar tarayya na wadda ya kamata a ce ya wakilci al'ummar mu nan karkara, especially na Ikara da Kubau, a samu mutumin da yake da jin kai na al'umma. Duk a baya abubuwan da muka rasa kenan. So inda mun samu irin wannan damar, to ina mai tabbatar maka da yanzu matakin Ikara da Kubau ba a wannan matakin ake ba. So shi yasa nake ganin cewa al'umma da su fito su mara wannan bawan Allah baya. Kai, inda a ce za a ɗauki automatic ticket a bayar, ni wallahi shi zan ba.
Shi Hamza?
Shi Dr. Hamza Ibrahim Kubau.
Kai idan Ibrahim, mu dawo kan tsarin, muna tsarin siyasar Ikara da Kubau. Ka san ka ce tsarin siyasar Ikara da Kubau shine tenure by tenure ake yin wannan tsari na mulki.
Wannan haka yake.
To sai kuma gashi a wannan tenuwar, tenure ce ta 'yan Ikara, ƙaramar hukumar Ikara ya kamata su fita da ɗan takara. Sai gashi kuma a ƙaramar hukumar ku 'yan takarkari biyu sun fito nema. Ya kake kallon?
To ai ka san shi ɗan adam ajizi ne. In wani bai in ya manta, sai ka dawo da shi kan hanya. Ka tunatar da shi. So idan al'umma ba za su manta ba, shine akwai Dr. Hamisu Ibrahim Kubau, wadda shi ma ya riƙe wannan kujera. Sannan yanzu akwai wani da ake kiran shi Yariman Damau.
Yariman Damau wanda shi yake kai yanzu.
Shi yake kai yanzu. So idan muka yi adalci, kaga ya kamata a ce mu cire son zuciya, mu yi abin da ya dace domin samun ingantaccen demokuraɗiyya a ƙaramar hukumar Kubau da Ikara. Mu in za a bi ta zaɓin mu ne tsakani da Allah, kamar yadda muka san iyaye da kakanninmu akan tsarin kai tun daga kan NEPU, ina mai tabbatar maka. In mutanen iyaye, especially a nan Anchau, idan suka tsaya akan cewa wane za a yi, to ba su da wani haufi, kuma mutanen Ikara sun san da haka, ba haufi. Shi ɗin za a yi, saboda su abin da suke kallo shine tun da kan Balaraba Musa, idan siyasa ta zo aka zauna aka ce to ya kamata a yi abu kaza, to abin za a yi. Idan wane ya zo aka ga ya kamata a yi wane, wane ya kamata a yi, domin me? Domin a samu zaman lafiya da kai. In tabbatar maka a ƙarshe dai a nan yankin gaskiya ba masu zaman lafiyan mu a siyasance da kuma iya siyasan mu. Idan abin da nake kallo shine, idan ka kalli kamar yadda na faɗa maka a baya, Ikara tun da tenuwarsu ta wuce a lokacin Yusuf Bala.
Yusuf Bala.
So kaga ba wannan takara da sake fitowa. Yanzu kuma mu kuma da tenuwar mu ta wuce, ai bai kamata wannan takara ma ya fito a nan a ƙaramar hukumar Kubau ba. So kamar yadda ka gani a nan, a lokacin Yusuf Bala ya shekara 8 ba wani ɗan takara da ya fito a nan Kubau. So mu ma yanzu da muka shekara 8 a ƙaramar hukumar Kubau, san bai kamata a ce an samu ɗan takara ba. Ikara ya kamata a samu ɗan takara.
Ya kamata su yi haƙuri ne.
Yawwa.
Su ajiye. Har shi wanda yake kan
Har shi wanda yake kan, inda ana neman tsari ne fa kenan. So idan aka yi haka, muna tabbatar kuma za a samu ɗa mai ido, kuma siyasan Ikara da Kubau, ko in ce demokaradiyyar wannan yanki, za ta tsayi tsayin daka kamar yadda aka samu. Kuma mu ƙuri'an mu na Ikara da Kubau a jimlace take fitowa. Ko ƙuri'an shugaban ƙasa ne, ko na gwamna ne, ko na sanata ne, in dai mutanen Ikara da Kubau suka tsaya tsayin daka.
Ibrahim, a ƙaramar hukumar Ikara da Kubau muna da kamar akwatuna nawa?
So a nan ƙaramar hukumar Kubau dai muna da akwatuna 309. Sai dai kuma Ikara muna da ward 10 ne. Nan kuma Kubau muna da ward 11. So In muka yi la'akari da haka, idan aka ce za a yi ɓangare ko wani ɓangare ne, so kaga mu da muke da ward 11, muka rushe wancan tsarin na cewa wancan ai tenuwa kaza, ba mai adalci ba.
Gaskiya ne.
Saboda sakamakon me? Mu da muke da ward 11 dukka exco ɗin, kaga dole namu ya fi na Ikara yawa.
Dole zai fi na Ikara yawa.
Idan kuma delegate ne, dole namu zai fi na Ikara yawa. So in aka ce ba wani daidaito ko na maslaha, so kaga ba siyasa kenan.
Babu.
So amma idan aka ce akwai mataki irin wannan, so kaga za a yi wa kowane ɓangare adalci. So duk da cewa kowane ɗan siyasa yana da nashi ƙwarin gwiwa, so baka san ta yaya zaka nemi mutanenka ba. So amma duk da ko da wannan irin tsarin za a yi, ina da yaƙinin cewa shi Dr. Hamza Ibrahim ko wallahi zai lashe wannan kujerar. Ina mai tabbatar maka.
Kana da Tabbacin haka?
Ina da yaƙini. Dalili a nan shine, in baka manta ba, akwai mutanen da aka karɓe su daga jam'iyyar PDP suka koma jam'iyyar APC, har aka yi gangamin karɓansu a jihar Kaduna a nan Murtala Square. So ina mai tabbatar maka akwai mutanen da 'yan Kaduna North ne da Kaduna South suka ce mun wallahi mu riƙe wannan mutumin, yana da muhimmanci, ba za mu gane muhimmanci ba a yanzu, muhimmancinsa ba a yanzu.
Su 'yan Kaduna North.
Su 'yan Kaduna North, sai a nan gaba kaɗan. In kuma muka ba shi dama, nan ne za mu tabbatar da cewa wannan mutum yana da muhimmanci. Wannan shine takaitaccen fa abin da nake so in sanar da al'umma kenan, su fahimci siyasa.
Na injiniya.
Ina tare da kai.
Menene burinku a kakar zaɓe mai zuwa ta shekarar 2027?
To, burinmu shine a zaɓi mutumin da yake da inganci wadda kwalliya za ta biya kuɗin sabulu. Sakamakon me? Mu za mu iya yin mu don mu ga cewa wannan bawan Allah ya kai ga gaci. Kuma duk abin da ake kai, ko gonan gado zan iya sayarwa akan wannan uzurin. Ina mai tabbatar sosai Akan wannan Dr.
Ko gonarka ta gado.
Hamzan. Saboda ina da yaƙini akan shi. Ina na ba shi yaƙini 100% saboda ni ba kaina nake kallo ba, ba makomata ba, al'umman da suke zuwa suke mana bayani yanayin ingancinsa, sai in ji kawai na gamsu kawai. Wannan shine fa abin da nake so.
Wannan fitowa takara ta shi Honorable Dr. Hamza Ibrahim, shin ra'ayin shi ne ko ra'ayin al'umma?
Ra'ayi, kamar da na gaya maka a baya, ra'ayin al'umma ne. Mu kuma duk inda al'umma suke rinjaye, to mu nan muke. A kamar masu iya magana suka ce wai duk mutumin da uwarsa ta faɗa rijiya, ai ba zai tsaga dan igiya ba. So ni ma kamar a yanzu yadda nake faɗa maka, ko gonan gado zan iya sayarwa akan me wannan uzurin dan in ga na taimaki wannan bawan Allah.
Wannan kira za ka yi ga al'umma ƙananan hukumomin Ikara da Kubau game da shi wannan ɗan takara naka?
To, mutanen Ikara, ga ɗanku. Shi Dr. Hamza ɗanku ne, ku kuka san waye shi. Ba mu ne za mu zo mu gaya muku waye shi ba. Kuma mun yi imani da cewa kuma mun yaƙini kamar da kuka tsaya akan wancan yarjejeniya da ake yi, ƙuri'anku a jimlace take zuwa. Mu kuma nan duk abin da Allah ya bamu za mu iya yin mu, especially a yanzu ma mutane suna ganin cewa wasu da yawa a baya sun ɓata musu. Amma yau aka samu wannan mutumin ya san darajar mutane, ya san mahimmancin al'umma, ya taimaki al'umma, ya sama mutane aikin yi, ya kai tun kan ya san zai kawo wannan matakin yake taimakon al'umma, yake sama masa aikin yi.
Ina kuma ga ya samu wannan mataki?
To, abin da muke kallo kenan, duk mutumin da yake matakin jiha yau ya je matakin federal, to me kake tsammani zai yi? Kuma mutum ne wanda ya goge akan harkan aiki. Ya kai matakin da mutane ba su tsammani, amma ina so mutane su je su yi bincike a kansa, ba wai ni ne zan gaya musu ba. A idan suka yi bincike sai su yanke hukunci.
Sai su yanke.
Wannan shine a taƙaice.
To, masu kallon mu duka duka a nan zamu daga aya a cikin wannan shiri namu na Dr. Hamza Ibrahim Gida Gida. Kun dai da tattaunawar mu ta kasance tare da injiniya Ibrahim Ibrahim daga nan karamar hukumar Kubau. Sunana Ismail Hamza Ismail Presdo da na jagoranci wannan shiri nake cewa sai wani makon.